Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Tun wannan sako za ku ji ɗan tsohon shugaban APC na ƙasa Abdulaziz Umar Ganduje ya sayi fom ɗin takarar kujerar ɗan majalisan wakilan tarayya a jihar Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Ɗan tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya sayi fom ɗin takarar kujerar majalisan wakilai. Abdulaziz Abdullahi Umar Ganduje ya saya takarar zaɓen ƙarƙashin jam'iyyar adawa ta NDC mai adawa a Najeriya. Abdulaziz yana neman wakiltar mazaɓar Dawakin Tofa da Tofa tare da Rimin Gado a majalisar wakilai ƙarƙashin sabuwar jam'iyyar NDC. Dangane da takararsa da siyasa ta ƙara fito fili bayan ya shiga wata takaddama mai cece kuce da mahaifiyarsa Farfesa Hafsat Umar Ganduje. Abdulaziz ya kai kara da kansa ga hukumar EFCC kan zargin karya wata yarjejeniya da kuma cin hanci da rashawa wadda ya tayar da kura a wancan lokaci. Yana neman kujerar majalisa da ɗan uwansa Umar Abdullahi Ganduje ya saya takara ƙarƙashin APC a zaɓen 2023 a jihar Kano. Sai dai ya sha kaye a hannun ɗan takarar NNPP duk da tasirin siyasar mahaifinsu a matsayinsa na gwamna a lokacin, wadda ya ba gwamna Abba Kabir Yusuf nasara a matsayin gwamna. Rahotanni sun bayyana cewa Abdulaziz ya raba hanya da tafiyar siyasar gidansu tare da komawa sansanin siyasar tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso. An ga Abdulaziz a wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta yana bayyana manufarsa ta siyasa ga Kwankwaso yayin wata ganawa ta musamman, kamar yadda yake a Daily Post. Masu lura da harkokin siyasa suna kallon matakin a matsayin babban sauyi a siyasan Kano saboda doguwar adawar APC da tafiyar Kwankwasiyya a jihar. Ana sa ran Abdulaziz zai fafata da ɗan takarar APC a zaɓen da ake gani zai kasance cike da manyan fafatawar kujerar majalisar wakilai a Kano. Jam'iyyar NDC da Kwankwaso ya koma bayan ficewa daga ADC tana ci gaba da samun karɓuwa tare da janyo sabbin magoya baya a Kano. Masu nazari sun ce takarar Abdulaziz ƙarƙashin NDC za ta iya sauya kawance tare da ƙara zafafa fafatawar siyasa a mazaɓar Dawakin Tofa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.